Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Gajejjerun labarai. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarinmu a yau shi ne
Aljani ya yi ciki, daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. Labarin ya fara kamar haka.
Zainabu yarinya ce kyakkyawa, sarkin kwalliya. Idan za ta fita takan shafe awanni tana kwalliya. Don haka kusan duk fitar da za ta yi sai ta yi saurayi. Sai dai daga sanda ya yi mata maganar aure, a nan gayyar za ta watse. Wannan abu yana damun iyayenta da duk wani mai ƙaunarta. An ce mutanen ɓoye ne, don haka iyayen suka tashi tsaye wurin nema mata magani, amma abin ya ci tura. Ranan nan katsam sai ga kakarta ta zo da wani labari na wani malami mai magani. Malamin ana kiransa da Malam Sharu mai ruƙiyya. Suka yi sa'ar samunsa, ya zo har gida. Kallo ɗaya ya yi mata ya ce, "Ai wannan yarinya tana da aljanu a kanta. Kalli da take gatsine-gatsine, ai dole sai an yi mata karatu." Iyayen nata suka amince. Malam Sharu ya ce amma dole sai kowa ya fita daga ɗakin, saboda idan suka fita daga kanta za su iya komawa kan wani. Da kowa ya fita sai ya garƙame ƙofa da zummar sai ya ƙona aljanun nan ƙurmus. Haka ɗin kuwa aka yi, don daga inda jama'a suke suna jiyo kuwwa da ihun Zainabu, abin da ya tabbatar musu da an fara cire aljanun. Karatun wata guda aka yi za a yi wa Zainabu, har iyayenta sun fara murna domin ganin jikin ya fara sauƙi. Cikin wata 5 ta tsayar da wanda za ta aura har aka sa rana. Malam Sharu kuma ya koma duk wata yake mata karatu. Ana cikin haka sai cikin Zainabu ya fara kumbura kamar an hura balo. Hankalin iyayenta ya ƙara tashi. Aka koma wurin malam. Yana duba ta sai ya ce, "Ayya! Ai ta nan suka koma aljanun? A nan suke mata saƙa kuma yanzu?" Don haka aiki ya dawo sabo. Haka aka ci gaba da aiki amma kullum sai ƙara hawa cikin yake yi. Hankalin iyayen Zainabu yana kuma tashi. Kwatsam sannan sai ga Halima, wata yayarta da ke aure a Legas, ta zo ganin gida tare da mijinta, wanda soja ne. Suna ganin halin da Zainabu take ciki ta ba su tausayi. Suka ce lallai sai an tafi asibiti don a tabbatar da abin da ke damunta. Da farko iyayen sun yi gardama domin malam mai ruƙiyya ya yi gargaɗi ba a haɗa aikinsa da na bature. Ya ce idan an yi haka aikin zai iya lalacewa. Amma da mijin Halima ya dage sai aka tafi asibiti. Gwajin farko da likita ya yi ya ga yaro ɗan wata 7 kwance a cikin mahaifar Zainabu cike da ƙoshin lafiya. Ko da iyayenta suka ji abin da ya faru, sai suka hauta da duka suna cewa sai ta faɗi wanda ya yi mata, amma ta kasa cewa komai sai kuka. A ƙarshe Halima ta ba da shawara a koma wajen malam a ji wanda ya mata ciki. Ana isa aka sanar da malam abin da ya faru, sai ya kama faɗin, "Subhanallahi, shi kenan aljani ya yi ciki. Ai shi ne mata cikin nan babu tantama. Ai daman sun aure ta tuntuni." Ran sojan nan ya ɓaci, ya ciro bindiga daga aljihunsa yana faɗin, "To kuwa yau zan harbe ka kai da aljanin, kowa ma ya huta." Idan akwai abin da Malam Sharu yake tsoro a duniya, to bayan bindiga da ɗan sanda ne. Nan da nan jikinsa ya kama rawa, ya zube a ƙasa yana faɗin, "Don Allah ka yafe min. Wallahi kwaɗayina ne ya ja mini." Suka kama shi sai caji ofis. Ko da jama'a suka ji labari sai suka fara tururuwan zuwa. Ashe ba a kanta ya fara ba, ashe duk lokacin da aka bar su a ɗaki da yarinya sai ya fara lalata da ita, sannan sai ya fara karatu. Sai ya ce mata idan ta faɗa wani sai aljanu sun kashe ta ita da iyayenta. Shi ya sa yaran ba sa iya faɗa.
Daga ƙarshe dai sai ga malam kotu ta yanke masa mummunan hukunci. To, mutum sai Allah, ta ya za a yi aljani ya yi ciki dan Allah dan Annabi? Ɗan adam da son zuciya da son rai?
To masu sauraro, wannan shine ƙarshen labarin mai suna Aljani ya yi ciki. Ai ga irinta nan daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. Labarin ya fara kamar haka.
Yana ta zagaye unguwa riƙe da kaya a hannunsa, wasu kuma a kansa, yana talla. Shaddodi da atamfofi da kuma lesuka ne. Ya zo daidai ƙofar wani gidan ƙasa, sai wani yaro wanda da alamu almajiri ne ya tsai da shi ya ce, "Wai a cikin gidan nan an ce ka kawo atamfa a ga irinta, ka haɗa har da lesin za a zaɓa." Daɗi ya cika dillalin. Ya zauna bisa dakalin ƙofar gidan ya sauke kayan, ya zaɓo atamfofi masu kyau kala uku da leshi kala biyu ya ce, "Kai musu su zaɓa a nan, duk ruwan idonsu za su samu wacce za ta yi musu." Yaron wanda bai wuce shekara 10 ba ya amsa ya shiga cikin gidan ya kai wa mutanen. Shi kuma mutumin yana ta zaman jiransa amma bai fito ba. Har mutumin ya gaji ya aika wani yaron, da ya shiga bai jima ba sai gashi ya dawo. Wai an ce wani ɓangare ne suka amshi kayan? Mamaki ya cika shi, ya miƙe yana kumfar baki ya ce, "Ku ji rainin wayo. Ai waɗanda suka turo shi sun sani, gidan har ɓangare nawa ne da shi." Yaron ya ce, "Malam, gidan gandu ne, ɓangare kusan 10 ne a ciki." Cikin hassala dillalin ya ce, "Kaga, ka shiga ka ce su fito da shi ko kuma na shigo da kaina na amshi kayana. Ai wannan rainin wayo ne." Yana rufe baki sai ga wani babban mutum ya fito daga gidan. Ya tambaye shi da ya ji yana masifa. Ya yi masa bayanin abin da ya faru. Da dillali ya yi masa bayani sai ya ce, "Ina zuwa, bari na shiga, na ji wani ɓangare ne suka amshi kayan." Bayan kamar minti 20 ya dawo ya ce, "Duk gidan sun ce babu wanda ya turo wani yaro." "Ka ga malam, kada ka raina min hankali. In dai yaron nan ba aljani ba ne to yana cikin gidan nan, domin ina zaune a ƙofar nan, ban ga ta inda zai wuce ba. Don haka a fito da shi." Mutumin ya kalle shi da mamaki ya ce, "Lallai kai baƙo ne a unguwan nan, shi ya sanya almajiri ya yi maka wayo. Domin dai ƙofofin gidan nan guda shida ne, za ka iya fita ta duk inda kake so, amma zo mu shiga na nuna maka su." Ya tura yaron da ke tsaye ya ce da matan gidan kowacce ta koma ɗakinta, za su shigo da wani. Ai ko dillalin ne ya ga tarin ƙofofi da za su ɓullar da kai wasu layukan. Sai ya amince lallai an yi masa wayo. Hankalinsa ya tashi matuƙa, ya ji kamar ya yi kuka. Mutumin gidan ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka yi haƙuri, ka yi addu'ar Allah ya yi gaggawar saka maka. Yaron da yake ganin ya yi maka wayo, tabbas wayon nashi na mara wayo ne, tunda Allah sai ya saka maka." Da wannan shawara dillali ya haƙura, ya bi ta ƙofar da yake tsaye wacce ta kuma sada shi da wani layin. Yana tafe yana zancen zuci, daga can gaba sai ya hango wani dandazon jama'a kamar ya wuce, amma sai ya ga ya dace ya je ya ga abin da ake kallo. Yana leƙawa me zai gani? Yaron nan ne da ya karɓar masa kaya zaune riƙe da ƙafa yana ta ihu, da alamar karyewa ma ya yi. Dillali ya kutsa da sauri yana salati ya ce, "Yaro mai wayo, me ya same ka?" Yaron na ganinsa sai ya kuma rushewa da kuka yana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, na tuba." Mutanen da suke gurin suka ce, "Ka san shi ne?" Dillalin ya labarta musu abin da ya faru. Nan suka ɗauki salati. Wani mutum ya ce, "Haba, gudun da yake da mamaki. Mai mota yana ta masa hon amma bai gan shi ba, har ya kwashe shi ya watsar a gefe. Ya kuma gudu. Allah ya kama ka, sai dai 'yan sanda su zo su taimaka maka tunda mun tura su zo. Kai kuwa malam tattara kayanka ka wuce. Allah ya rufa maka asiri." Mai kaya ya haɗa kayansa ya wuce yana godiya ga Allah. Da 'yan sanda suka zo suka tambayi yaron makarantar allonsu. Cikin kuka ya ce, "Malaminmu ma nema na yake yi domin guduwa na yi." Da ƙyar ya yi musu kwatancen makarantar tasu. Sai daga baya aka gano cewa wani mutum ne yake koya masa wannan dabara. Idan ya sato kayan, ya kai masa ya siya a banza ya ba shi kuɗin. Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Yanzu ga shi nan Allah ya saka mishi bisa gaggawa.
Shi yaro har da karaya ma. Shi kuma mai kaya ya ɗauki kayan shi ya yi gaba. To Allah ƙara rufa mana asiri. Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To wannan shine ƙarshen labarin Ai Ga Irin Ta Nan.
Biyu babu daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. Labarin ya fara kamar haka. Ta yi wiki-wiki a kan bencin da ake bin layin ganin likita, sai zazzare idanu take kamar mara gaskiya. A sace take kallon hotunan da suka yi wa ofishin ƙawanya, kamar kace fere ta zura da gudu. Banda lugude babu abin da ƙirjinta yake yi. Ka ga dakta, kada ka yi ƙarya, ka gaya min gaskiya wallahi. Murya wata inyamara da aka biyo ta na shirin fita ta katse mata tunaninta. Da sauri ta mayar da hankalinta gaba ɗaya a kansu. Likitan ya kwantar da murya ya ce, "Madam, ki kwantar da hankalinki. Zan sanar da ke gaskiya, amma ki koma ciki, don kina buƙatar sirri ne." Ka ga dakta, na gane ma, ka bar wahalar da kanka, kawai ina jin positive ne. Nan ta kuma yin hanyar a gigice. Ya ce, "Madam, ki kwantar da hankalinki. Don kina da wannan ciwon ba yana nufin kin gama rayuwa kenan ba. Kina da damar da za ki yi rayuwa kamar kowa muddin kika bi ƙa'idojin da likita ya gindaya miki." Hey likita, ya isa! Ta katse shi da sauri, sannan ta kwasa da sauri. Tana faɗin, "Wallahi ba zan mutu ni kaɗai ba." Gaba ɗaya likitocin da ke ba da shawara suka yi kanta, amma masifa take tana cewa, "Daga zuwa karatu sai a shafa min masifa? Wallahi sai na saka mutum 100 nima." Sai ta fashe da kuka mai ban tausayi, ta zube a nan tana ta birgima. Likitocin suka yi kanta suna lallashi. Wannan abu kuma ya karya zuciyar wata 'yar budurwa Talatu da ke kan layi tana jiran tsammani. Sai ta kama zub da hawaye. Duk da yake ba a yi mata gwaji an tabbatar da nata ciwon ba. Abubuwan da suka faru watanni 3 baya suka fara bijiro mata kamar yanzu suka faru. Tafa suke ita da Zainabu daga cikin makaranta sun nufi ɗakunansu na kwana. Talatu ce ta fara cewa, "Kin san Allah Zainab? Ba zan yadda wannan damar ta kuɓuce mini ba. Zan yi amfani da duk wata dama da na san ina da ita. Ko ta wace irin hanya ce kuwa, in tabbatar na tsallake wannan jarabawar. Domin ita ce ƙarshen burina da kuma damata ta zama mai arziki a wannan duniyar." Zainab ba ta yi mamakin jin kalamar ƙawarta ba, domin dai idan da sabo ta saba jin su. Don haka ita ba ta gajiya da abin da take maida mata da martani a duk sanda suke irin wannan hira. Ta gyara riƙon littattafanta ta ce, "Ni kan ban ɗauki duniya da zafi ba. Don na san boko ba shine ƙarshen arzikina ba. Ina neman zaɓin Allah ne. Ke ma kuma ina baki shawara kamar yadda na saba. Ki miƙa lamarinki gurin ha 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 ha." Dariyar Talatu ta katse mata maganarta. Sannan ta ɗora da cewa, "Haba Zainab, kina ganin zan yadda a ce duk wahalar nan da muka sha na wata 6 duk ta tashi a banza? Duk ƙarshen sati ina zuwa gida cikin fararen kaya har na fara kirana da dakta. Na riga na yanke wa kaina shawarar zan ci jarabawan nan ko ta wace hanya ne. Kin ga tafiya ta mani." Ta kama sauri, ta bar Zainab nan tsaye. Tana kallon ta cike da mamaki baki buɗe. Ana saura kwana ɗaya su fara jarabawa. Ta iso ofis ɗin shugaban makarantar. Ta ƙwanƙwasa. Ya ba da izinin shiga. Ta murɗa ƙofa ta shiga tare da sallama. Yana ta rubuce-rubuce bisa makeken tebur. Ya gyara tabaran idonsa. Yana duban ta kallo irin na ƙurilla. Ta ce, "Sannu da aiki malam." Ya yi saurin nutsuwa don kada ya yi abin kunya. Ya ce, "Yauwa, kina da matsala ne?" Ta rausayar da murya cikin yanga da jan hankali ta ce, "Malam, daman na zo neman taimako ne akan jarabawar da za mu fara gobe. Ina son na haye ne." To, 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 na fahimta. Ya katse ta da sauri ya wangale baki. Sannan ya ce, "Wannan magana ai ba wacce za a yi ta a ofis ba ce. Ungwanan." Ya miƙa mata wani ɗan kati ya ɗora da cewa, "Ki je gidana na shaƙatawa da daddare, ga adireshin nan jikin wannan katin." Ta karɓa jikinta babu ƙwari. Ya gyara gilas ɗin da ke idon nasa yana faɗin, "Kada ki damu, kamar kin ci jarabawan nan kin gama ne. Tunda kika zo gurina, ai magana ta ƙare, tunda dai ai ni ne shugaban makarantar gaba ɗaya." Maganarsa ta ƙarfafa mata gwiwa, ta ce, "To malam, na gode." Ta fice tana sake-sake a zuciyarta. Bata sanar da Zainab ba, Don haka ma da daddare ta yaudare ta akan ta tafi karatu na ƙungiya ne. Zainab ta ji daɗin hakan don ta san ƙawarta ta ba ta son karatu a da. Tana ganin kamar shawarar da ta bata ce ta fara aiki. Ta je gidan nasa kamar yadda ya buƙata. Ya yi mata alƙawarin cin jarabawa kamar yadda ya faɗa mata tun da farko. Ya amshi sunanta da lambarta ta makaranta, sannan ya mata irin abin da ya saba yi wa masu hali irin nata, wa'inda suke ganin sai sun yi karatun boko ko ta halin ƙaƙa ne. Wata guda suka kammala zana jarrabawa. Sam Talatu ba ta yi karatun komai ba, don tana da tabbacin ta haye daga majiya mai tushe, sai dai kullum sharɓar bacci take har da munshari. Duk da yake Zainab tana mata faɗa, sai ma faɗa da suka yi daga ƙarshe. Bayan wata 3 da zana jarrabawar tasu, aka kafe musu sakamakon a allon sanarwa. Ɗalibai suka yi cincirindo, kowa yana duba sakamakon da ya samu. Da ƙwarin gwiwa Talatu ta isa gurin domin ta san kawai ta ci ta gama ma. Sai dai ga mamakinta, sunanta yana jerin sunayen waɗanda makaranta ta kora saboda rashin taɓuka komai da suka yi. Ranta ya ɓaci matuƙa, ta ji kamar ta fashe da kuka, sai dai don kada ta tona kanta asiri, ya sanya ta danne don lambar ta ce ba suna ba. Ta bar gurin ta yi kukanta a gefe. Sai dai da ta yi taku na biyu kafin ta yi na ukun, ta ji muryar ɗalibai suna hira. Allah sarki Ruki, kin ga 'yan shekaran farko suna duba jarrabawarsu. Gaskiya bana an yi ragargaza ba kamar shekaranmu ba. Wacce aka kira da Ruki ɗin ta ce, bari ke dai Jamila, ni waɗanda suka yi biyu babu ne suka fi bani tausayi. Don na san shegen malamin nan mai idon 'yan iska, sai ya lalata su kamar yadda ya saba. Jamila ta ce, bari ke dai, ni takaicin ma ɗaya ne, shegen ciwon da yake ɗauke da shi, duk wacce ya lalata sai ya goga mata. Allah dai ya kyauta. Suka wuce suna hirarsu. Talatu ta kuma shiga tashin hankali saboda jin abin da suka faɗa. Har ta ji gudawa da fitsari sun cika mata mara, ta yi banɗaki da gudu. Aiko tana fitowa kai tsaye cikin asibitin da ke jikin makarantarsu ta nufa don a duba ta ko ta samu guzurin ita ma. Malama, layi ya zo kanki. Wata murya ta katse mata dogon tunanin da ta shiga. Kasa matsowa ta yi, sai ido kawai da ta ƙurawa matar. Ganin kamar ba a cikin hayyacinta take ba, ya sanya ma'aikaciyar jinyar ta kama lallaɓa ta, har aka samu ta shiga ɗakin ɗibar jinin. Aka ɗibi jininta, aka fara gwadawa. Wata gudawa ta kuma matsarta, ta miƙe da hanzari ta shiga banɗakin da ta ga marasa lafiya suna shiga. Bayan ta fito ta ƙurawa 'yan madan ɗin da ke ba da shawarwari ido. Lokacin da aka yi kiranta don ba ta sakamakonta, da za ka tsaga jikinta, ba za ka tarar da jini ba, saboda tsabar shiga tashin hankali. Sa'ilin da ya fara yi mata bayanin cewar jininta ya nuna tana ɗauke da cutar ƙanjamau, sai kawai ta fasa ihu. Ta dafe kai tana kururuwa tana faɗin, na shiga uku ni Talatu, na yi biyu babu, babu cin jarabawa ga kuma ciwon alaƙaƙai da na jawo kaina, na cuci kaina. Ashe gaskiya Zainab ke gaya mini, gashi ita ta ci jarabawar kuma tana zaune lafiya. Wayyo Allah na, me zan ce da iyayena? Likitoci suka yi kanta da lallashi kamar yadda suka saba. Da duk kusan wanda ya fara jin yana da ciwon sai ya yi irin haka. Allah ka raba mu da mummunar ƙaddara, son zuciya ɓacinta. Sannunku da jimirin sauraro. Wannan shine ƙarshen labarin Biyu Babu. Caji har Liman daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. Labarin ya fara kamar haka. Tun safe yake kan layin tantance ma'aikatan. Yau kwanansa 3 kenan yana zuwa, amma baya samu saboda yawa da cikowa. Gashi yau kwanansa 51 babu albashi, sai yau aka yi. Idan kuma ba a tantance ka ba, ba za a baka albashi ba. A wannan tsukun matarsa ta haihu, sai bashi ya ci, ya yi hidimar suna da sauran buƙatun gida. Don haka, ko ya amshi kuɗin kashi 7 cikin 10 na biyan bashi ne. Don haka yake ta ɓoyewa kada wanda ke bin sa bashi ya ga ya amsa ya ce sai ya bashi. Bai samu dama an tantance shi ba sai 6 da 'yan mintuna na yamma. Ya amso kuɗinsa ya zuba aljihun gefen rigarsa domin ya fi faɗi. Sai dai me? Yana rara gefe zai wuce sai ya ji an ƙwalla masa kira. Malam Kalla! Ko bai waiwaya ba, ya gane muryar mai kiran. Malam Mudi mai kawo musu bashi ne. Ya ja dogon tsaki.
Kamar ya zunduma da gudu yake ji. Malam Mudi ya ce, "Ya za ka wuce baka neme ni ba, bayan ka san ina nan ina jira a baiwa kowa ya biya ni kuɗina?" Ya yamutsa fuska yana riƙe da ciki ya ce, "Ba tafiya zan yi ba, bayan gida zan zaga, bari na fito." Malam Mudi ya bi shi bakin banɗakin, ya tsaya yana jiran fitowarsa. Malam Kalla ya tsaye a banɗakin, yana shirya yadda zai yi. Can sai ya hango wata taga ƙatuwa, da sauri ya ƙarasa ya cire gilashin, ya dirga ya fice a guje. Malam Mudi kuwa yana tsaye, duk wanda ya zo ya ce, ai da mutum a ciki. Mutane suka gaji da jira, don haka aka fara buga ƙofa, amma shiru kake ji. Malam Mudi ya yi dariyar mugunta yana faɗin, wai so yake na gaji da jira na yi zuciya na tafi, wallahi ko kwana zai yi a nan sai ya fito. Daga ƙarshe dai aka buɗe ƙofar sai ban ɗakin wayan ba Malam Mudi ya ɓace. Ya tafi yana ta masiba kamar zai ci babu. Shi kuma Malam Kalla tunda ya kwasa da gudu bai tsaya ko ina ba sai bakin titi. Wanda da babur zai hayo sai ya biya Murtala 2. Yana isa ya ga ana ta dambe wurin shiga mota. Ya shiga shi ma ana yi da shi, amma bai samu wuri ba. Ya dawo baya yana jiran wata. Can ya jiyo ana kiran sallan magariba, ya ce gara ya je ya yi sallah domin kafin ya ƙarasa gida lokaci ya ƙure. Ya ɗaura alwala ya shiga masallaci, aka fara sallah da shi. Sa'ilin da mutum yake yin ruku'u wurin miƙewa tsaye hannunsa yakan ɗan daki cinyarsa. Sa'ilin da nasa hannun ya daki cinyarsa sai ya ji bai ji tudun kuɗinsa ba, ya kuma shafawa ya ji wayan. Nan da nan ya ce, "Assalamu alaikum." Ya kama caji jikinsa bai ji komai ba, ya koma bakin ƙofa ya tsaya. Cikin ɗaga murya ya ce, "Kan uban nan kuɗin da na samo su da ƙyar? To wallahi ku idar a caji har liman." Waɗanda suke sallah kowa ya shiga ɗarɗar sun ƙosa su idar suna zaton ko mahaukaci ne. Ana kammalawa liman ya ce, "Bawan Allah, me aka yi maka na ji kana cewa caji har liman?" "Eh, na kuma maimaitawa, a caji har liman. Haka kawai kusan wata 2 kenan ina fama da jarrabar talauci. Na samu na amso kuɗin yanzu suka ce mini, ka ga bawan Allah ka nutsu, kana shigowa aka tada sallah. Ta yaya za a ɗauke maka kuɗi? Daga ina ka taho mana nan?" Daga amso kuɗin ban tsaya ko ina ba sai nan. Sai dai gurin turereniyar mota da na tsaya ban samu ba na yo nan. To ka ji inda aka sace maka kuɗinka wurin turereniya. Ya yi jim yana tunani. Sai kawai ya fashe da kuka yana faɗin, na shiga uku. Da na sani na biya Malam Mudi kuɗin sama. Nan dai jama'ar Annabi suka tara masa kuɗi. Sai gashi ya samu abin da ya haura albashin nasa ma. Daga nan kuwa ya ce, sai gidan Malam Mudi. Don wataƙila haƙƙinsa ne ya ja mini haka, don ma Allah ya tarfa gari na nono. To masha Allah. To kun ji dai. Mun zo ƙarshen labarin.
Hikima ta uwar mu'minai da sun gani ba sa kyalewa. Ga wani ya taho zai ƙwace hikima ba a bar a gani ba. Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina. In wani ya yi rawa an duba wani ko sai yi ba a duba ba. Yi shiru Maryam